To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani, akwai wato kira da muka samu daga Kaduna, aka shigar da ƙorafi a ofishin 'yan sanda da ke nan Kano, wato CMR office, Central Motor Registry, akan cewa akwai wata mota, wato ƙirar Toyota Camry baka, an sace ta a garin Kaduna, wanda kuma an yi hanyar Kano da ita. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya tara dakarun 'yan sanda tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan mota take a jihar Kano a kama, wanda kuma aka yi yunkuri aka toshe duk inda ya kamata, aka kai ga nasarar samuwa motar gata, kuma aka kama ta da wannan mutum da kuke gani a ciki. A lokacin da aka kamo shi, ana bibiyarsa, ya yi yunkurin guduwa, wanda guduwa ta jawo har sai da ma ya ta'adi a motar, ga gilatsin motar ya fashe. To ga shi dai, za ku ji daga bakinsa ya aka yi ya samu wannan motar. Kallo ni nan, kama magana da ƙarfi. Me sunanka?
Muhammad Shehu.
Shekarunka nawa?
67.
Eh?
67.
Kai, a ina kake da zama?
Ina zama a Rafin Guza.
Zaria?
Kaduna.
O, ba Zaria ba, Kaduna. To ga ka da mota a bayanka. Ba mu labari a taƙaice, ya aka yi ka samu motar nan, kuma ya aka yi komai da komai.
A Kaduna na sato ta. Na zo da ita Kano da niyyar sayarwa.
A wani wuri ka sato?
A Kawo.
To yanzu misali, a daidai ƙarfe nawa ka sato mota?
Misalin ƙarfe 5:30.
A daidai ina ka ɗauko ta?
A Kawo.
Wani wurin?
A Kawo, ƙasan gada.
Ƙasan gada. Ka kai shekara nawa kana irin wannan harka ta satan motoci?
Shekara 6.
Shekara 6. Ka saci motoci sun kai nawa?
8.
Allah. Tsakaninka da Allah ba.
Insha Allah.
To sauran bayan satar motoci, wanne me kuma kake aikata na laifi?
Ba na aikata komai na laifi bayan wannan.
In an sayar da motocin, ya ake da kuɗin?
Ina sai ma iyalina abinci ne muna ci.
A cikin kuɗin satan?
Insha Allah.
Ka ce shekara ka nawa?
Shekara na 67.
To kai baba, baka ga cewa ma yanzu kai shekarunka sun ja ba, ya kamata a ce yanzu kai ka koma ma ka koma ga Allah kana istighfar saboda shekarun ka ga?
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Kai ba ga cewa ka tsufa ba?
Na san na tsufa.
Akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Na yi nadama sosai, kuma Allah da wannan na farko na ƙarshe kenan.
Hawa daga baya kenan. Shekara ka nawa?
67.
To sana'a me kake?
Yana sana'a provision ne.
Na?
Sana'a provision.
To kaga mai shekarunka ya kamata ko aikin gwamnati yake ba fa a ce yanzu ya yi ritaya. Akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Na yi nadama sosai.
Me ja hankalinka ga matasa da mutane tun daga yanzu shekarun ga wannan musamman masu irin wannan masu irin wannan hali mara kyau?
Yanzu ni dai ina jan hankali ga mutane masu mutuwar zuciya irina.
Masu
Masu mutuwar zuciya irina. Da su tuba su daina wannan harka, don ba harka ba ce, harka ce ta tona asiri.
To yanzu ka san yawan mutanen kai da ka tona asiri ta dalilin sace musu kayan su, hakkin su, dukiyar su da kai?
Ai ban taɓa, duk motar da na san na ɗauka an kawo ta. A yau in na mutu ba za a tamba wani mai mota zai tambaye da hakkin motarsa, sai da tambaye da hakkin rasiba.
Ban gane ba. In ka sata ya kake da su kace?
Ai duk motar da na ɗauka sai an kama.
Allah.
Allah.
An kama ka sau nawa?
Kuma wanda suke kama ni za su gani, za su sani.
Ko an taɓa kama ka baya?
An taɓa kama ni mana.
Sau nawa aka kama ka?
An kama ni zai kai so A Kaduna.
A ina? Ya aka yi da kai?
An kai ni kotu ne.
Ya aka yi a kotu?
An ɗaure ni.
To kai duk da wannan ɗaurin da kamun duk baka yi tunanin cewa ka daina ba?
Na yi tunani, wannan karan dai na yi nadama insha Allah.
Saboda ka zo Kano ko? Kai baka san cewa mu a nan alhamdulillah muna fa da malamai a nan, wallahi malaman nan addu'a suke, duk irin ɓata garin da suke shiga garin nan kama su nake. Kai baka gani?
Na gani.
Baka jin labari kuma baka gani? Eh? Baka jin labari?
Ina gani ma, ba ma labari, ina gani.
To amma kai baka yi tunanin cewa me ya kawo ka ba Kano ba? To kamar yadda kuka ji dai da kansa ya faɗa, yanzu haka dai yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu. A masu irin wannan halin muna ƙara jan hankali da jan kunne akan cewa jihar Kano ba gurin zuwa ba ne na ɓata gari. Kana tunanin cewa zaka zo ka irin wannan sace-sace, ɗauke-ɗauke da wani ta'addanci, to insha Allahu zaka zo hannu.
Kuma alhamdulillah muna ƙara godiya malamanmu, adoyi da ake, shugabanninmu manya na gari da al'umma gaba ɗaya. Gaskiya kuna ba mu haɗin kai a jihar Kano yadda ya kamata. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ci gaba da ba mu ingantaccen tsaro a jihar Kano. Duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba da shi ba ko kuma akwai zargi, za a iya kiran 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575. Jama'a, assalamu alaikum.